بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيو منا شدة ga bakwai ko ga watan Ramadan, wata na tara a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna ma Allah ta'ala godiya da ya dawo da mu a karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan guri mai albarka. Muna bisa kan Suratu Taha, Sura ta 20 a jerin surorin Alkur'ani mai girma, mai ayoyi 135. Karatunmu da ya gabata mun tsaya bisa kan aya ta 101. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi bisa kan aya ta 102. Faɗin Allah ta'ala: yawma yunfakhu fis-sur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا. نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما.
Allah ta'ala ya ce yawma yunfakhu fis-sur, ranar da za a yi busa a cikin ƙaho. Wa nahshurul mujrimina yawma idin zurqa, kuma za mu tado mujrimai masu laihi a wannan yini suna da bulolin idanu. Ya takhafatuna bainahum, suna yin kuskus a tsakankaninsu. Illa bistum illa ashra, ba ku zauna duniya ba sai kwana 10. Nahnu a'lamu bima yaqulun, mu ne muka fi sanin abin da suke faɗi. Idh yaqulu amsaluhum tariqatan, lokacin da waɗanda suka hi su daidaituwa akan hanya suke cewa illa bistum illa yauma, ba ku zauna duniya ba sai yini guda. Allah ta'ala ya ce yauma yunfakhu fis-sur, ranar da za a busa a cikin ƙaho, yana ranar alkiyama. Yunfakhu fis-sur, za a yi busa, ba a faɗi wanda zai yi busa ba. A wata ƙira'a yauma yanfukhu fis-sur, a ƙira'a yauma yanfukhu, kenan yanfukhu Israfilu fis-sur, ranar da mala'ika Israfilu zai yi busa a cikin ƙaho. Alƙur'ani ya faɗi ayoyi da dama wanda suke nuna za a yi busa a cikin ƙaho, kamar faɗin Allah ta'ala: wa nufikha fis suri fa sa'iqa man fis samawati wa man fil ard. Kamar faɗin Allah ta'ala: fa idza nuqira fin naqur fa dhalika yawma idhin yawmun asir. Da sauran ayoyi wanda suka yi nuni akan cewa za a yi busa, amma sai dai ba a faɗi sunan wanda zai yi busa ba. Amma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar da cewa wanda zai yi wannan busa mala'ika ne daga cikin mala'ikun Allah wanda aka wakilta shi da busai, shine wanda aka ba ƙahon da zai yi busa, shine mala'ika Israfil, wanda ya tabbata a hadisi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa: kaifa an'umu wa sahibul qarn qad iltaqama al-qarn wanhana jabhatahu yantaziru mata yu'maru bin nafkhi fayanfukh. Yace ta kaka zan ji daɗin rayuwa alhali ma'abucin ƙaho, mala'ikan da aka wakilta da kula da busa ƙaho, ya riga ya riƙe ƙaho, ya sanya shi a baki, ya karkata goshin shi, yana jiran ya je an mai umarni ya busa ya busa. To Allah ta'ala ya ce yini ne wanda za a yi busa a cikin ƙaho cikin shi. Wannan busai a zahirin aya ya nuna busa ta bici.
Domin saboda a bayanta Allah ya ce wa nahshurul mujrimina. Kenan wannan ayi, siyakin ayi ya nuna wannan busai ta bici, domin busa ce wanda za a tattara mutane wato su je su yi tsaye gaban Allah domin hisabi. Akwai wanda suke karantawa yawma yunfakhu fi suwar, yawma yunfakhu fi sur, sai suke karantawa yawma yunfakhu fi suwar. As-suwar kenan sai zamo jam'i ne na sura, ranar da za a yi busa a cikin surori, kenan a cikin surorin mutane, gangar halittar mutane, shine yunfakhu fi suwar. Allah ta'ala ya ce wa nahshurul mujrimina yawma idhin zurqa, kuma a wannan rana za mu tado mujrimai, su ne masu laifi. Almujrimina ana nihin almushrikina, wanda suke mushrikai. Allah ta'ala zai tado su zurqa. Zurqa shine waɗanda suke da ido mara kyan gani, bulolin ido da kuma baƙaƙen huskoki. Haka malamai suka fassara, za a tado su da bulolin ido da kuma wato baƙaƙen huskoki. Wa nahshurul mujrimina yawma idhin zurqa. Akwai wanda suka fassara zurqa da cewa itasha, ma'ana za mu tado mujrimai mushrikai masu laihi a wannan rana suna matsayin masu yin kishirwa. Kenan shine za a tado su suna tsananin jin kishirwa. Wanda suka yi wannan fasara suka ce domin in mutum ya ji kishirwa ɗan idan shi sai su shige, sai ga da ka kalle shi ɗan idan sun ɗan rame sun shige murya. Yace shine ma'anar wa nahshurul mujrimina yawma idhin zurqa. Wasu malaman tafsiri suka ce wa nahshurul mujrimina yawma idhin zurqa ay umya, za mu tado masu laihi a wannan yinin suna matsayin makahi. Suka ce domin saboda Allah ta'ala ya tabbatar a suratul Isra'i, wa nahshuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summa ma'awahum jahannam kullama khabat zidnahum sa'ira. Allah ta'ala ya ce za a tado su suna da makamtaka da kurumci ga fuskokinsu. To kaga sai ya zama kenan wannan fasare da suka fasara ta dace da abin da waccan aya ta faɗi. Amma dai fasarar ta inganci shine zurqa, mutanen da suke da bulolin idanu, suke da bakaken fuskoki, yanda za su zamanto marasa kyan gani. A larabci suna aibata mutum da haka, in aka ce mutum yana da wato idanu zurqa, to aibatawa ne da zargi a kan shi. An tambayi Abdullahi ibn Abbas, yadda Allah ta tabbata a gare shi, aka ce mai anan Allah ta'ala ya ce wa nahshurul mujrimina yawma idin zurqa, za mu tado mujrimai da bulonin idanu ranar alkiyama. Kenan wannan ayar ta nuna za a tado su da idansu suna gani. Sai aka ce mai amma kuma cikin suratul Isra'i sai Allah ta'ala ya ce zai tado su a huskokinsu akwai makamtaka, akwai kurumta tare da su, kenan ba su ji ba su gani. Ya kenan ayoyin guda biyu, wanda za a tado makaho kenan kwata-kwata idan ba su aiki. To sannan kuma ga wannan ayat ta ce za a tado su da bulolin ido ne. Sai Abdullahi ibn Abbas, yadda Allah ta tabbata a gare shi, yace ita alkiyama halaye ne, matakai-matakai ne. Akwai halin da za a tado su da bulolin ido, sannan akwai halin da idan an zo to za a tado su ne cikin wani halin da makamtaka. Kaga wannan amsa dan kala kato bai iya bada. Allah ta'ala ya ce yatakhafatuna bainahum, yatakhafatuna bainahum ma'ana yatashawaruna bainahum, suna shawara tsakaninsu, suna tattaunawa. Wasu malamai suka ce yatasarruna bainahum, suna sirri tsakaninsu, suna sirranta zance. Kenan a wa takhafutu wannan wanda aya ta faɗi shine ma'ana kus kus kus, magana sannu sannu tsakankaninsu. Kenan suna yi ma junansu magana ƙasa ƙasa saboda wato kar a ji maganar da suke faɗi. Yaya suke tattaunawa? Ga mushrikai nan mutanen banza an tado su ido sun yi kuru-kuru, bulolin idanu da huskoki baƙaƙe marasa kyan gani, cikin duhwai lokacin da babu hasken rana, Wa jumi'a shamsu wal qamar, babu hasken wata. A daidai wannan lokacin ne za su ɗora kuskus tsakankaninsu, suna cewa illa bistum illa ashara. In ma'anan shi ma labistum illa ashara, kamar faɗi Allah ta'ala ne in anta illa nazir, ai ma anta illa nazir, in antum illa taftaru, ma antum da sauransu. In wannan tana zuwa da ma'anar ma. Da haka illa bistum illa ashara, ai ma labistum illa ashara, asharan min layali, ba ku zauna duniya ba. Kenan kuskus ɗin da suke ji junansu suna cewa ai ba mu jima duniya ba, kwana 10 ne muka yi ko. Tsohon da ya shekara 80 ko 100, ko irin mutanen baya wanda suke shekara 200, 300 ko sama ga haka, in ya taso alkiyama ya ga bala'in da ake tunkara, sai ya rena kwanakan shi na duniya gaba ɗaya, sai ɗora cewa ai kwana 10 ne muka yi duniya ko. Illa bistum illa ashara. Wasu malaman tafsiri sun ce illa bistum ba fi duniya ba ake ne, ai illa bistum fil qubur, ba ku zauna ba a cikin kaburbura sai kwana 10 kadai. Wasu suka ce ba shi ba ne ba, illa bistum bainan nafakhatai, ba ku zauna ba tsakanin busa guda biyu. Tsakanin busa guda biyu dalilai sun tabbatar da shekara 40 ne. To lokacin su za su dora wato ganin kankancin lokacin su ce kwana 10 ne kadai. Allah ta'ala ya ce nahnu a'lamu bima yaqulun, mu muka hi sanin abin da suke faɗi. Idh yaqulu amsaluhum tariqatan, ma'ana a'daluhum wa aqaluhum wa afhamuhum. Lokacin da wanda ya hi su hankali, ya hi su daidaituwa akan hanya, yake cewa illa bistum illa ashara, zai ce a ai ba ku zauna duniya ba illa yauma, sai yini guda. Kenan Allah ta'ala ya ce wanda ya ɗara su hankali ya hi su fahimta, shi cewa ma yake ba a zauna duniya ba sai kwana ɗaya tal, illa bistum illa yauma. To anan ina ɗara hankalin da yayi, su suna cewa kwana 10 ne muka yi duniya, su ko sun shekaru da yawa. Allah ta'ala ya ba su amsa a cikin wata aya ya ce laqad labithtum fi kitabillahi ila yawmil ba'th. Kuma wannan amsai a bakunan masu ilimi ne, saboda masu ilimi za su musu fatawa ko a lahira. Wa yawma taqumu as-sa'atu yuqsimul mujrimuna ma labithu ghayra sa'a, Allah ya ce kadhalika kanu yufakun. Wa qala alladhina utul ilma wal imana laqad labithtum fi kitabillahi ila yawmil ba'th fa hadha yawmul ba'th walakinnakum kuntum la ta'lamun. Dan haka za a ce musu a kun zauna, kun zauna har zuwa lokacin da Allah ta'ala ya kaddara maku, har zuwa lokacin tashin alkiyama. To anan an ce wanda ya hi su hankali zai ce yini ɗaya ne, saboda mi ana nihin wanda ya hi su hankali ya hi su wato tsakaitawa dangance da tsorace-tsoracen da suka gani na ranar alkiyama. To wanda ma ya ce kwana guda shi wannan ya ma ɗara su hankali, domin tashin hankalin da suka gani da ke gabansu na alkiyama ya kai matakin a ce ba za su ma tuno cewa sun zauna wasu kwanakai ba. Shi sa Allah ta'ala ya ce shi wannan wanda ya ce kwana guda ma ne suka yi, to ya ɗara su. Sai Allah ta'ala ya ce wa yas'alunaka anil jibal.
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا.
Allah ta'ala ya ce wa yas'alunaka anil jibal, kuma suna tambayar ka game da duwatsu. Faqul yansifuha rabbi nasfa, sai Allah ta'ala ya ce to kace ubangiji na zai sheke su shekewa. Fa yadharuha qa'an safsafa, sai Allah ta'ala ya bar su su zamo qa'an safsafa, tamkar wani haƙo wanda yake miƙaƙƙe, la tara fiha iwajan wala amta, baka ganin kwari a cikinta kuma baka ganin tudu. Wa yas'alunaka 'anil jibal, Allah ta'ala ya ce kuma suna tambayar ka game da duwatsu. Faqul yansifuha rabbi nasfa. Kenan Allah yana bada labari cikin wannan aya cewa Mutane suna tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangance da duwatsu, yaya Allah za ya yi da su ranar alkiyama, saboda suna ganin duwatsu ɓaɓɓaka-ɓaɓɓaka ne masu girma, yaya za a yi da su? Sai Allah ta'ala ya ce faƙul, to ka ce masu yansifu ha rabbi nasfa, Ubangiji zai narkar da su ne, Allah ta'ala ya maida su su zama ƙura, Allah ta'ala ya sheƙar da su su bi iska, su zama wato sun tashi cikin iska, shine yansifuha rabbi nasfa. Wato wannan kalmar ta annasfu ga ta nan mun karanta a baya, anzur ilahika alladhi ila ilahika alladhi zalta alaihi akifa lanuharriqannahu thumma lanansifannahu fil yammi nasfa. To haka nan ma fa qul yansifuha rabbi nasfa, kenan Ubangiji na za ya sheke su shekewa. Ayoyin Alkur'ani mai girma sun yi nuni akan cewa duwatsu su ma za su kasance a bisa hali daban-daban da kuma matakaiya daban-daban ranar alkiyama. Akwai hali wanda duwatsu za su kasancewa a cikin shi, a cikin wannan halin Allah ta'ala wato zai ɗaɗɗako su daga wajajen da suke, a ɓaɓɓako su daga inda suke, a tattara su gaba ɗaya, sai a masu bugu guda su naguje. Ga nan cikin suratul Haqa Allah ta'ala ya ce, ya aya take tun da ka zo alarama. Fa idza nufikha fi suri nafkha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة.
Na'am.
وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة.
Humilatil ard wa huwa an tuqtala min amakiniha. Aga a babbako su daga wajajen da suke. Kenan wa humilatil ardu wal jibalu ko fadukkata dakkatan wahida. Duka sai a naguje su a dake su daki guda ɗaya. Kaga a nan an nuna cewa za a daddake su ko? To haka a wata aya Allah ta'ala a wasu wajajen ya nuna cewa duwatsu baki ɗayansu Allah ta'ala zai tara su, in ya tara su sai ya sheƙe su su bi iska, sai a ɗora ganin su cikin iska, a ɗora ganin ƙurarsu. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi haka a cikin suratul Naml, Allah ta'ala ya ce wa yawma yunfakhu fi suri fa fazi'a man fi samawati.
ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله.
Na'am.
ثم نفخ فيه أخرى فإذا قيام ينظرون.
Kullun atahu dakhil. Wa kullun atahu dakhil.
وكل أتوه داخرين. وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب.
Na'am.
صنع الله الذي أتقن كل شيء.
Allah ta'ala ya ce wa taral jibala, kuma zaka ga duwatsu, tahsabuha jamida, wanda kake tsammanin su masu tauri masu ƙarhi, wa hiya tamurru marra sahab, ga sunan suna gudu irin yanda gizagizai suke gudu. Allah ta'ala ya sheke su sun bi iska sun zama tamkar gizagizai suna gudu. A haka Allah ta'ala ya ce wa suyyiratil jibalu.
وسيرت الجبال فكانت سرابا.
Ya ce kuma wa idal jibalu suyirat.
وإذا الجبال سيرت.
Ya ce kuma wa yawma nusayyirul jibal.
ويوم نسير الجبال وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا فإذا
Suratul Kahfi, wa yawma nusayyirul jibala wa taral arda barizatan.
ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا.
A gana Allah ta'ala ya ce wa idal jibalu suyirat, idan aka tahiyar da duwatsu, Allah ta'ala wato ya ce za a tahiyar da su su zamanto tamkar ƙura suna tahiya. Haka wannan aya Allah ta'ala ya ce wa yawma nusayyirul jibal, ranar da za mu tafiyar da duwatsu, Tara al-arda barizatan, kai ƙasa ga tanan ta bayyana ƙarara, kana cin kayan kowane ɓangare nata. To haka a wasu ayoyin Allah ta'ala ya nuna cewa duwatsun nan fa daddake su ne za a yi, a ninnike su su zamo tamkar gari wanda za a iya kwabawa a niƙa, kamar fakin suratul waqi'a Allah ta'ala ya ce idza waqa'atil waqi'a.
إذا وقعت الواقعة.
Na'am.
ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة.
Na'am.
إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا.
Shine abin da Allah ya faɗi wa bussatil jibalu bassa. Bussatil jibal shine a ninnike duwatsu, a daddake su su zama gari. Haka Allah ta'ala ya faɗi a cikin suratul Tur, yace
والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور. إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع. يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا.
Ita wannan ta suratul Tur tare da wancan zancen take na tafiyar da duwatsu. A wasu wajaje cikin Alkur'ani Allah ta'ala ya nuna cewa duwatsun nan ranar alkiyama Allah ta'ala zai nike su sai su zamo tamkar rairai mai malala. To sannan wasu lokuta kuma sai su zamo tamkar kaɗa wadda take sababbar kaɗa wadda ba ta da komi takan iya tashi sama. Haka Allah ta'ala ya faɗi a cikin suratul Ma'arij.
سأل سائل بعذاب واقع.
Yawma takunu as-sama'u kalmuhl.
يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما.
Na'am. Wa takunu al-jibalu, kuma duwatsu za su kasance kal'ihin, tamkar kaɗa. Irin wannan kaɗa wadda Allah ya sifanta a cikin suratul Qari'a yace min
وتكون الجبال كالعهن المنفوش.
Duwatsu su zamo kal'ihinil manfush, kamar kaɗa wanda yake sababban kaɗa. To haka wato wannan tahiya akwai cikin wasu ayoyin Allah ta'ala ya nuna za a kawo inda duwatsu kawai za su zamantowa tamkar kanwawalliya. Kanwawalliya wanda abinda za ka cinkaya kaga kamar ruwa, sai ka zo wajen sai ka ga ba ruwa bane ba. Shine wasu yiratul jibalu fakanat saraba ko a tahiyar da duwatsu sai su zamo tamkar kanwawalliya. To ita saraban nan Allah ya fassara ko me saraba a cikin suratul Nur. Allah ta'ala ya ce kasarabin baqi'atin yahsabuhu adh-dhama'anu ma'an.
كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا.
Allah ta'ala ya ce wallazina kafaru a'maluhum kasarabin.
والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء
Na'am.
حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله سريع الحساب.
To a taƙaice dai wannan shine mataki na ƙarshe da za a kaiwa da duwatsu. Kawai za a kai inda sai ka ga kamar ga duci, kamar ga duci, sai ka zo sai ka tar da banza ba koyi. Kenan shine matakai na ƙarshe cikin matakan da Allah ta'ala zai bi da duwatsu, wani lokaci ya zama kaza, wani lokaci kaza, har a kai inda kawai duci ya zamo kamar akwai, amma da ka zo sai ka tar da banza ne a wurin, babu shi. Shine wato wanda Allah ta'ala ya sifanta da sarab. Sarabi kuma Allah ya faɗe shi lam yajidu shay'a, kenan ba komai bane ba.
Anan Allah ta'ala yake cewa wa yas'alunaka 'anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa. Suna tambayar ka game da duwatsu, to ka ce masu Ubangiji na zai shekar da su ne shekarwa, zai sheke su su bi iska. Anan Allah ta'ala ya ce wa yas'alunaka, sai ya ce faqul tare da fa'un tare da ƙulko. Amma sauran yas'alunaka na Qur'ani zaka tarda su duka babu fa'un wajen jawabinsu. Allah ta'ala da ya faɗi ya ce yas'alunaka 'anil khamri wal maisir.
يسألونك عن الخمر والميسر.
Sai ya ce me?
قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس.
Nan da Allah ya ce yas'alunaka, suna tambayar ka 'anil khamri wal maisir, game da giya da caca. Sai Allah ya ce qul, bai ce fa qul ba. To can Allah ya ce yas'alunaka ma za yunfiqun.
يسألونك ماذا ينفقون قل العفو.
Kaga dai yas'alunaka ma za yunfiqun, suna tambayar ka me za su ciyar da shi, sai Allah ya ce qul, ka ce musu al'afu, abin da kuka raga ragowa. Kaga ana Allah ta'ala bai ce fa qul ba ko? Yas'alunaka ma za yunfiquna, kamar wanga akwai wata.
يسألونك عن اليتامى.
Ta bayan ta ce wannan, kahin wanga ta ce.
ويسألونك عن المحيض.
Ita ma ta gaban ta ce wannan. Yas'alunaka ma za yunfiquna qul ma anfaqtum.
يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين.
To sai yas'alunaka anil yatama.
يسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير.
Ita ma bayan tambaya akan marayu sai Allah ya ce kul, bai ce fa kul ba. To yas'alunaka anil mahid.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض.
Tambaya akan haila, Allah ya ce kul huwa adan, ka ce shi kazanta ne. Yas'alunaka anil Anfal.
يسألونك عن الأنفال.
Na'am.
قل الأنفال لله والرسول.
Yas'alunaka an zil qarnayn.
ويسألونك عن ذي القرنين.
Na'am.
قل سأتلو عليكم منه ذكرا.
To haka idan ka ga yas'alunaka cikin Alqur'ani sai ka ga bayan ta an ce kul ko? Amma wannan ya aka ce wa yas'alunaka anil jibali, sai aka ce faqul. Sai ita ta haɗu da fa'un, ita kaɗai ce. Yas'alunaka da wato a cikin amsar ta aka ce faqul. Imam al-Qurtubi, Allah yi mai rahama, a cikin tafsirin shi ya ce dalilin da yasa ita wannan aka ce faqul saboda ta zo da siga irin ta kamar shart. Yace ai asali kamar a ce ne wato in sa'aluka anil jibal faqul. Kenan sai ce saboda su sauran waɗancan gaba ɗaya tambayoyi ne wanda an riga an yi wa manzon Allah su ya ba da amsa. Yace amma wanga kame a tambaye shi ne Allah ya san za a tambaye shi, sai ya kawo zancen da sigar kenan abin da bai riga ya faru ba. Kenan shi yasa ciki ya ce akwai kamar akwai shartu ciki wanda yake ɓoyayye cikin aya. Don haka ana nihin inda za su maka tambaya akan duwatsu faƙul, to ka ce kenan sai ka ba su amsa haka. Saboda haka aka zo da fa'ulwar take nuna kenan jawabu shart. To amma Imamu Shinqiti a cikin Adwa'ul Bayan da ya kawo maganar da Qurtubi ya faɗi a wajen amsa sai ce sai dai wannan amsa ta Qurtubi tana buƙatar dalili. Akwai buƙatar dalilin da yake nuna cewa wannan tambayar ita ba a yi ta ba, nan gaba ne za a yi. Kenan Qurtubi bai kawo dalilin ba, ya ce to irin wannan tabbatar da shi yana buƙatar dalili. Kuma shi Shinqiti bai kawo wata amsa ba saɓanin ta da Qurtubi. Ya maimaita tashi dai ya ce to akwai buƙatar dalili. Na'am.
فيذرها قاعا صفصفا.
Fayadharuha, sai Allah ta'ala ya barta qa'an safsafa, tana hili miƙaƙƙe. To anan fayadharuha sai ya barta wace ce? Malaman tafsiri suna da amsa guda biyu akan wannan damirin na fayadharuha.
Amsa na farko suka ce fa yadharuha ana nihin al-ard. Suka ce wa illam yajri laha dhikr, ƙasa ake nihi ko da ba ambace ta ba, saboda duwatsun da aka ambata sun nuna ta. Yanzu da haka fa yadharuha damirin yana koma akan ƙasa. To in yana koma akan ƙasa kaga a iya tambaya to ina ƙasar take. Shi yasa suka yi maza suka ce ko da ba a gaye ta ba da ita ake. Suka ce wannan kwatankwacin faɗin Allah ta'ala ne, wato wa ma min dabbatin fil ardi illa
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها.
Ba ita bace nike nema, ma taraka ala bahriha min dabba walau yu'akhidhu Allah.
ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك على ظهرها من دابة.
Wata aya kuma aka ce ma taraka alaiha.
ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى.
Wato Allah ta'ala anan ya ce ma taraka ala dhahriha min dabba, da Allah bai bar wata dabba ba a bisa bayan ta, wace shi? Dukkanin malamai sun tabbatar da ƙasa ake kuma ba a gayi ta ba ko a cikin sayakin zancen. To haka can ma da aka ce ma taraka alaiha min dabba, da ba a bar wata dabba a kanta ba, ita ma babu kwankwanto cewa da ƙasa ake kuma ba tare da an ambace ta ba. Da suka ce to irin shi ne shi ma nan fayadharuha, aka ce fayadharul ard, kenan duk da ba ambace ta ba da ita ne ake. Amsa ta biyu, wasu malamai suka ce wannan damirin na fayadharuha yana koma ne akan amakinul jibal. Idza nasafa Allahu azza wa jalla aljibala nasfa fayadharu amakinaha, shine fayadharuha, kenan sai ya bar wajajen da aka ɗauke waɗannan duwatsun aka shekar da su, sai Allah ya bar wajen ya zamo qa'an sassafa, hili ne wanda yake madaidaici. Alqa'u shine wato daidaitaccen hili miƙaƙƙe, shi kuma safsaf shine wanda shi ma ya miƙe daga asafu ne, daga sau ne kalmar. Fa yadharuha qa'an safsafa, sai Allah ta'ala ya bar ƙasa ta zamo hili kamar yadda ya faɗi a wannan ayat da muka karanta ta suratul kahfi, wa yawma nusayyirul jibala, sai Allah ce fataral arda barizatan, ko ganta ta zama ga ta nan bayyananna, qa'an safsafa. Na'am.
لا ترى فيها عوجا ولا أمتا.
La tara fiha iwajan, baka ganin kware a cikin ta wala amta ko tudu, ma'ana ta miƙe ba kware ba tudu, ta miƙe zuwan.
يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له.
Na'am.
وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا.
Yawma idan yattabi'una da'iya, a wannan rana wato mutane za su ɗora biyar mai kira, la'i wajala, babu karkacewa gare shi. Wa khasha'atil aswatu lirrahman, kuma muryoyi baki ɗaya sun kaskanta ga mai rahama. Fala tasma'u, baka jin komi illa hamsa, sai karar tahiya. Allah ta'ala ya ce yawma izin, a wannan yini na alkiyama, yattabi'una da'iya, mutane baki ɗaya za su ɗora biyar wanda yake kira. Wane ne wannan adda'iya wanda yake kiransu? Adda'iya wasu malamai suka ce shine al-Israfil, mala'ika Israfil. Wasu suka ce adda'iya shine Jabra'il, mala'ika Jibril. Wasu sun rinjayar da cewa wanda zai yi busa a cikin ƙaho Israfil ne, wanda kuma za ya yin kira a bishi Jibril ne. To Allah ta'ala ya nuna ce a wasu ayoyi Allah ta'ala ya nuna cewa wannan mai kira za su ɗora biye shi da gaugawa ne, kamar yadda Allah ya ce fatawalla anhum yawma.
فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر مهطعين إلى الداع.
Na'am.
يقول الكافرون هذا يوم
A wata aya Allah ya ce yawma yad'u da'i ila shay'in nukur, ko ita ce karanto. Allah ta'ala ya ce yawma idin yattabi'una da'iya, a wannan yini za su bi mai kira, la'i wajala, babu karkata gare shi, ma'ana babu wani wanda zai karkace ya shiga wata kwana ta dama ko ya karkace ya shiga wata kwana ta hagun, a'a za su bi shi ba karkata. La'i wajala. Wa khasha'atil aswatu lirrahman, kuma muryoyi gaba ɗaya za su kaskanta ga mai rahama, ba ka jin muryar kowa. Wannan shiru da za a ji, Allah ta'ala ya faɗi haka nan a suratu Hud. Allah ta'ala ya ce yawma ya'ti la takallamu nafsun.
يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه.
Yini ne wanda zai zo babu wata da za ta magana sai da izinin Allah. Hadha yawmu la yantiqun.
هذا يوم لا ينطقون.
Wannan yini ne Allah ta'ala ya ce wanda la yantiquna ba za su yi furici ba, la yatakallamuna illa man adina lahu ar-rahmanu wa qala sawaba. Babu wanda zai magana sai wanda mai rahama ya mashi izini, kuma shi ma ba zai shirga ƙarya ba, zai ga yi magana ta gaskiya, zai ga yi magana ta daidai. Wala yaktumuna Allah haditha. To ana Allah ta'ala ya ce za a yi shiru, fala tasma'u, babu abin da zaka ji illa hamsa. To hamsa wannan wasu malamai sun fassara shi, Abdullahi ibn Abbas ya ce la tasma'u illa hamsa, ya ce alhamsu shine as-sautul khafi, boyayyen murya. Kaga kenan akan wannan fasara ta Abdullahi ibn Abbas, kamar yadda Allah ya faɗi a waccan ayar da muka karanta cewa ya takhafatuna bainahum, kenan ita ce boyayyen murya ko. Wasu malaman tafsiri suka ce illa hamsa, suka ce alhams shine sautul aqdam, kenan shine wato karan digadigai lokacin da mutum yake dip dip dip, to haka kawai zaka ɗora ji karan digadigai, babu abin da zaka ɗora ji in banda karar tahiya. Na'am.
يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا.
Yawma idin Allah ya ce wannan yini la tanfa'u shafa'atu, ceto baya amfani illa man atina lahu Rahman, sai dai wanda mai rahama ya mashi izini yayi ceto, wa radiya lahu qawla, kuma ya yarda da zancen shi. To kaga nan Allah ta'ala ya nuna cewa a wannan rana ceto baya amfani sai ceton wanda kenan yawma idhin la tanfa'u shafa'a illa shafa'atu man azina lahu Rahman, sai dai ceton wanda mai rahama ya mashi izini yayi ceto. To Allah ta'ala ba zai yi izini ba a yi ceto sai wato mutumin da Allah ya yarda da shi, kamar yadda ya ce wala yashfa'una illa
ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون.
Shi yasa a cikin Alkur'ani za ka ga akwai inda aka tabbatar da ceto, akwai inda aka kore shi. Ceton kenan kala biyu ne. Akwai korarren ceto wanda kwata-kwata babu shi, Allah ta'ala ya kore shi, shine ceton da ake nema ga wani wanda ba Allah ba. Duk wanda ya nemi ceto wajen wani wanda ba Allah ba, to wannan korarren ceto ne. A cikin suratul Zumar Allah ta'ala ya tabbatar da cewa ai ceton ma gaba ɗaya ga hannun shi yake.
قل لله الشفاعة جميعا.
Kamin nan ya ce amin takhazu menene?
أم اتخذوا من دون الله شفعاء قل أولو كانوا لا يملكون شيئا أم اتخذوا من دون الله شفعاء أولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون. أم اتخذوا من دون الله شفعاء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير.
Sun buga ka wani waje ko a Allah ta'ala ce amittakhazu min dunihi min dunillahi shufa'a. Shin ko sun riki wasu masu ceto koma bayan Allah? Sai Allah ta'ala ce qul awalau kanu la yamlikuna shay'an wala yahtaduna ko la yaqilun.
Ko guda dai daga cikin su kan. Allah ta'ala sai ya ce qul lillahi shafa'atu jami'a. Ka ce ceto baki ɗaya ga Allah yake, kenan ceto gaba ɗaya na Allah ne ko? Kenan duk wanda yake neman ceto to ya neme shi wajen wa? Wajen Allah. Bai halatta ba mutum ya nemi ceto wajen wani wanda ba Allah ba. Kana ji wasu jahilai cewa suke ya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka cece ni. A'a, bai halatta ka roƙe shi, domin ceto qul lillahi shafa'atu jami'a. Kamata ya ka roƙi Allah ka ce ya Allah ka sa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya cece ni, wannan kai daidai. Allah ka sanya ni cikin wanda annabi Muhammadu zai ceta, wannan ba matsala. Amma shi ka roƙe shi ceto kai tsaye, to Allah ta'ala ya ce qul lillahi shafa'atu jami'a. Ka ce ceto baki ɗaya na Allah ne, kuma lillahi wannan siga ce ta tauhidi. Domin Allah ta'ala ce qul lillahi, shi sa malaman balaga a nan suna fassara shi qul lillahi wahdahu ash-shafa'atu jami'a. Ka ce ga Allah ne shi kadai ceto yake baki ɗaya. A cikin suratul Najm Allah ta'ala ya ce wa kam min malakin
وكم من ملك في السماوات والأرض لا تغني شفاعتهم شيئا لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى.
A cikin Muddathir Allah ce fa ma tanfa'uhum shafa'atu.
فما تنفعهم شفاعة الشافعين.
A cikin Bakara Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabl.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
Na'am. A nan gaba kaɗan ya ce man zallazi yashfa'u indahu.
من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم.
Duka waɗannan ayoyin suna nuna cewa ceto dai gaba ɗaya ga hannun Allah yake. Babu wani mutum wanda zai buga ƙirji ya zo ya ceto ranar alƙiyama saboda isasshe in banda wato bayan Allah ta'ala ya ba da izini. Allah yana ba da izini ga wanda Allah ya yarda da shi ya cancanta a bashi izini, an girmama shi an karrama shi da wannan ceto da aka bashi. Allah ta'ala ya ce yawma idin la tanfa'u shafa'atu. Wannan rana ceto ba ya amfani illa man azina lahu Rahman, sai dai wanda mai rahama yayi izini a gare shi, wa radiya lahu qawla, kuma yarda da zancen shi. Na'am.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما.
Ya'lamu ma baina aidihim, Allah yana sane da abin da ke gaba gare su, suwa su halittu baki ɗaya. Wasu malamai suka ce mala'iku ake ne, to ya shahi dukkanin halittu da mala'iku da ‘yan adam da aljannu, dukkanin halittu Allah ya san. Ya'lamu ma baina aidihim, Allah yana sane da abin da ke gaba gare su, ma'ana ma baina aidihim min umuril akhirah, na al'amuran lahira, wa ma khalfahum, da abin da ke bayan su, min umuri duniya, na al'amuran duniya, wala yuhituna bihi ilma, kuma ba su iya kewaye shi da ilimi. Ma'ana ilimin halittu bai iya kewaye Allah, don haka ba su san Allah ba haƙiƙanin sanin shi da zatin shi ko da siffofin shi ko da sunayen shi, shi kaɗai Allah ta'ala ya san kanshi, kamar yadda ya faɗi irin haka a cikin Ayatul Kursi.
ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
Allah ta'ala ya ce ba su iya kewaye wani abu komin kankanta shi na ilimin Allah, sai kawai abin da Allah ta'ala ya ga dama. Saboda haka babu wanda ya san Allah cikin halittun shi haƙiƙanin sanin shi na kewaye shi da ilimi. Wala yuhituna, ma'ana ilimin su ba ya kewaye Allah. Saboda haka wato Allah ta'ala shi kaɗai ya san kanshi, shi sa ka tabbatar ma Allah abin da ya tabbatar ma kanshi.
Ka kore ma Allah abin da ya kore ma kanshi, domin shi ya san kanshi. Sai Allah ya ce mai gaba.
وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما.
Wa anatil wujuhu, Allah ta'ala ya ce huskoki sun kaskanta, lil hayyil qayyum, ga wanda yake da dawwammamiyar rayuwa, wanda yake tsayayye. Wa qad khaba man hamala zulma, kuma haƙiƙa wanda ya ɗauko zalunci ya taɓe. Wa anatil wujuhu, ana huskoki sun kaskanta, khada'at wa khasha'atil wujuhu, huskoki sun kaskanta, sun miƙa wuya lil hayyul qayyum. To a nan huskokin su wane ne a haka? Wasu malaman tafsiri suka ce anatil wujuhu ana nihin wujuhul kuffar wal mujrimin, ko kuma suka ce al mujrimuna wanda aka ambata can baya, su ne Allah ta'ala yake cewa huskokinsu sun kaskanta, sun kaskanta, ma'ana sun shiga cikin hirgici, sun yi ƙura, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi a cikin wasu ayoyi na daban, ya nuna cewa wato mutanen banza ranar alkiyama huskokinsu za su tashi baki kirin, za su tashi cikin kaskanci, za su tashi sun wulaƙanta, suna da alamomi na cewa wato da ka kalle su kana gano cewa waɗannan huskokin akwai matsala tattare da su. Wasu kuma malaman suka ce wa anatil wujuhu ana nihin huskokin masu imani, sai suka ce a nan duniya ne. Wa anatil wujuhu fi duniya wujuhul mu'minin lil hayyil qayyum. Suka ce a nan duniya huskokin masu imani sun kaskanta, sun miƙa wuya lil hayy, ga wanda yake mai dawwammamiyar rayuwa, shine Allah al-qayyum. Al-qayyum shine wanda ya tsayu da zatin shi kuma yake tsayar da sauran halittu, shine al-qayyum. Allah ta'ala ya ce wa qad khaba man hamala zulma. Wasu malamai suka fassara zulma a nan da shirka. Wa qad khaba man hamala zulma, suka ce khaba man hamala shirka, suka ce domin saboda Allah ta'ala ya faɗi az-zulmu da ma'ana ashirka cikin Alƙur'ani, kamar inna shirka la zulmun azim, kamar walam yalbisu imanahum bi zulmin, da ire-iren wayannan ayoyin. Da haka suka ce wanda ya zo da shirka ranar alkiyama yana ɗauke da shirka, to wannan ya taɓe. Wasu malamai suka ce zulma a nan zalunci ake nihi, ko ma wanda bai kai ga shirka ba. Kenan duk wani wanda ya zo da aiki na saɓon Allah komin ƙanƙanta shi, to ya taɓe gwalgwadon aikin, gwalgwadon wato zaluncin da ya zo da shi, gwalgwadon girman taɓewar tashi, gwalgwadon kuma ƙaramtar zaluncin, gwalgwadon ƙaramtar taɓewar nashi. Wa qad khaba man hamala zulma. Na'am.
ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما.
Wa man ya'mal min as-salihati, kuma duk wanda ya aikata aiki daga cikin ayyuka nagari, wa huwa mu'min, kuma alhali yana mai imani, fala yakhafu zulman, to ba zai ji tsoron zalunci ba, wala hadma, kuma ba zai ji tsoron tawaya ba. Allah ta'ala ya ce duk wanda ya aikata aiki, wa man ya'mal min as-salihati, sai Allah ya ce min as-salihati, saboda ba aiki ake buƙata ba tukuru a musulunci, a aiki na ƙwarai ake buƙata. Aiki na ƙwarai shine aikin da ya dace da karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In bai dace da karantarwar shi ba, to ba aikin ƙwarai ba ne a musulunci. A musulunce aiki bai zama na ƙwarai sai ya zamo ya dace da karantarwar manzon Allah, sannan sai ya dace da tsarkin zuciya, ya zamo domin Allah ka yi shi. To lokacin nan ne ake iya kallon shi a matsayin aiki na ƙwarai. Sai Allah ta'ala ce wa huwa mu'min, wannan shi ma sharadi ne na aikin kai zama na ƙwarai. Ko kuma in bai zama sharaɗin aiki ya zama na ƙwarai ba, to sharaɗi ne na a karɓi aiki. In ka yi aiki a musulunci irin wanda manzon Allah ya karantar, sannan kuma ka yi shi saboda Allah shi kaɗai, amma sai aka yi rashin sa'a kai fasto ne. Kamar yanzu ga azumi kawai sai wani fasto ya tashi yi sadaka da tsara miskinai ta ciyar da su, kaga aikin ƙwarai ne ko? Musulunci ya karantar da wannan. To kaga wannan aikin aiki ne na ƙwarai, amma sai dai ba wa huwa mu'minu balle wa huwa fasto yi shi. To kaga tunda ya yi shi yana fasto shikenan Allah ta'ala ba zai karɓa ba ko? Na ka sharadin karɓar aiki sai in yayi yana mai imani. Shi yasa in wato duk irin alkhairin da kafiri ya aikata, ko wani kafiri ya ga yanzu Ramadani ne musulmi suna ta tarawih, ya ga abin ya burge shi, shi ma bare ya zo ya kama sau'a.
To shi APS ce baya da ladan wannan tarawi, kawai ya motsa jiki. Sharaɗin Allah karɓi aiki dole sai in wanda ya aikin yana mai imani. Shi yasa wani mutum ya zo ya ce ya ma'aikin Allah, ana jihadi. Ya ce ya ma'aikin Allah, in shiga a yi jihadi da ni ko in musulunta? Sai manzo Allah ya ce ka dai fara musulunta sai ka shiga a yi jihadi da kai. Sai yan musulunta, sai ya shiga jihadi sai aka kashe shi. Sai manzon Allah ya ce amila qalilan wa ujira kathiran. Ya yi aiki ɗan kaɗan amma an ba shi lada mai tarin yawa. Ma'ana ɗan aljanna ne. Saboda mi? Saboda ya yi jihadin nan yana mai imani. To amma yanzu ka kaddara inda kawai shiga ya aka ɗora jihadin da shi, ya yi ta ƙoƙari, za aka kashe shi. Yakan nan an kashe ɗan wuta arni. Don haka Allah ta'ala ya ce duk wanda ya aikata aiki na ƙwarai wa huwa mu'minun fala ya khafu zulman, to ba zai ji tsoron zalunci ba. Malamai suka ce zalunci shine ba zai ji tsoron a tauye mai haƙƙin shi gaba ɗaya ba, shine zalunci. Wala hadma, hadma shi kuma shine naqas. Alhadmu an-naqs. Kenan kamar yadda Allah ta'ala ce tal'uha hadim a cikin suratul shu'ara. Dan haka baya jin tsoron a zalunce shi, baya jin tsoron a rage mai wani abu. Shi yasa su malamai suke cewa baya jin tsoron a zalunce shi a ƙara mashi zunubi, kuma baya jin tsoron a zalunce shi a rage mai lada. Kalmar alhazm ita ma tana nihin wato zalunci ko. Da haka kullu hazmin fa huwa zulmun wa laysa kullu zulmin hazm. Kenan duk hazm zalunci ne, amma ba duk zalunci ne hazm ba. Kalmar hazm tana shigewa cikin zalunci, ita tana nihin rage wani abu cikin haƙƙinka, shine hazm. To Allah ta'ala ya ce duk wanda ya aikata aiki na ƙwarai yana mai imani ba ya jin tsoron ko guda cikin wannan. Na'am.
وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون.
Na'am.
لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا.
Akan wannan aya za mu tashi a karatunmu na gaba idan Allah ta'ala ya nuna mu abin da muka karanta na daidai. Allah ta'ala ya amfane mu da shi, ya ba mu ladar shi kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu su kuma ya nuna mu su mu gyara. Alhamdulillah, akwai tambayoyi.
Mai tambayar farko ke cewa, malam, menene bambancin sadaka da kyauta?
Bambancin sadaka da kyauta, ita sadaka ana yin ta ne daga na sama zuwa ga na ƙasa, ita kuma kyauta ba haka nan ba ne. Sadaka, in aka ce an baka sadaka, to wanda ya baka ya ɗara ka, ya hika arziki, ya hika wadata, shi yasa ya baka, kenan shine sadaka. An gane. Ita kuma kyauta, ita ba haka nan ba ne kwata-kwata. Ita kyauta wanda ya hika arziki kana mai kyauta, kuma wanda ka hi arziki kana iya yi mai kyauta. Daga cikin bambancinsu, ita sadaka ana yi ne don buƙatar wanda ka ba, wanda ka ba mabuƙaci ne, to wannan sadaka kenan. Ita kuma kyauta ba don buƙata ba ake yin ta. Tana yiwa wanda ka ba bai ma da buƙata kwata-kwata, amma saboda ƙara danƙon zumunci da ƙara danƙon ƙauna tsakankaninku, shi yasa za ka ba shi. Yanzu misali, a ce wani shirgegen mai arziki wanda ya kowa kuɗi a nan mara, a ce yana sabga, kai kuma kana da alaƙa da shi ko alaƙa ta kasuwanci ko ta wani abu, kawai sai ka sai tumkiya ka kai mashi, ko ka sai buhun shinkafa ka shi alhaji za ka maɗe ka aure ga wannan a ƙara. Yanzu nan sadaka ce ka bashi, me ake ce mashi kenan? Kyauta. To kaga ita wannan dan ƙara danƙon alaƙa da ƙaunatayya tsakankanin mutane ake yin ta. Amma ita kuma sadaka fa, ita sadaka buƙatar mutum ke sa ka bashi. Kamar ka ga wani mutum an mai haihuwa ya kusa sakowa da hawaye saboda baya da kodala. Kaga zo yana gaya ma an mai haihuwa, da ka kalli idan shi sai ga sun kusa kwahewa, duk sun yi zurhi, ka gano yana cikin matsala, sai ka huɗu wani abu ka ce to ga wannan. To kaga wannan sadaka ka bashi ko? Don haka akwai bambanci ƙwarai. Sannan kuma ita daga cikin bambance-bambance, ita sadaka kamar da nace kana ba mutum ne don buƙatar shi, ita kuma kyauta gwalgwadon ƙarhin mai ba da ta ne, ba gwalgwadon wanda za a ba ba. Domin yanzu shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani Yana iya kawo ziyara Maraɗi, sai ya zo na unguwar Zara ya ce zai yi sallah masallacin Malam Tahir Yahaya. Kawai sai Al-Mustafa ya ce shi bare ya shirya mai hura, ya ba shi hura. To yanzu in ya tashi wajen shirya hura, ya shirya hura, ya gyara ta da kyau, ya kashe jikka 5 akan hurar da shugaban ƙasa ne shi. Yanzu sai ya bashi, sadaka ce ya bashi, kyauta ce. To ita kyauta abin da ke sa a ba da ta, ko dai don girmama wanda kabba, kana son ka girmama shi, ko kuma saboda neman alaƙa ta ƙara ƙulluwa tsakaninku, ko kuma wato saboda wato kana son ka cimma wata manufa a wajen shi, sai ka ɗora bashi. Abin da yasa na ce akwai wadda kana son ka cimma wata manufa ne a wajen shi, wasu suna shirya kyauta ne saboda su samu envelope. Kuma gane wannan ba. In ya zo wani mai girma ya kawo ziyara, shi ya taɗa wani yana ta wahala ya shirya mai wata kyauta ya bashi, to so ke ƙarshe envelope ta biyo ba. To kuma irin wannan kyautai an santa a musulunci, har ma an ce in ma mutum ya ƙi baka envelope ɗin, to ya halatta ka je ka amsha kaya. Eh, ka ce to ƴan labai, wallahi na harance ne na yau dama, na ce bari in ɗan shirya muku wannan. To yana sai ka mai bayani kawai, saboda wani bashi ne zai ci a kan wannan ya zo ya ɗan. To kuma a ƙa'ida kima-kiman mutane masu daraja in an masu irin wannan, in dai ka fahimci mutum dan wata manufa ya, to ya kamata ka cika mai manufan shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya taɓa zuwa ya bashi kyauta. Ko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi kyautan, sai ya bashi tukuici, sai manzo Allah ya kalli huskan shi ya ga tukun tukun. Sai ya ce bata ishe ka ba? Ya ce eh. Ya ce taho, sai ya ƙara mashi. Ya ƙara mai, ya ƙara kallon shi, ya ga har yanzu ya yi huska. Sai ya ce bata yi ba har yanzu? Ya ce eh. Sai ya ƙara mashi. A sai da ƙara mai sau uku, sai ya ce ta yi, sai ya ce eh, ta yanzu. Sai manzo Allah ya ce to daga yau ban ƙara amsar kyauta sai ga wani da wani da wani. Da haka kai da kanka in ka fahimci irin wannan kyautar irin kyauta ce wadda akwai wau cikinta, to bai kamata ba ka amsa in dai ka san ba za ka ba da. Yanzu misali kyautar da saurayi yake ba budurwa, in ya ce yana son wata sai ya ɗora ba ta kyaututtuka, wannan sadaka ce yake mata? Eh, ba sadaka ba ce ba, kyauta ce wadda akwai wau cikinta ko? Shi yasa ma malaman fiqh suka ce to in ya jima yana kyautai, irin wato samarin nan ne wanda ba su da basira, sun yi shekara 5 suna hira, suna ta kyaututtuka. Kawai ƙarshe sai aka ce to aka kira shi ta waya, to haka dai Allah ya kaddara shi ka san komi, yau aka ta mai muƙaddima, ya gano kawai an yi kwana dai da lamarin. Kamar ya yi da ya gano yadda ake ni. Ma'ana an hwasa da shi ko an juya wani wuri, sai malaman fiƙo suka ce yana da haƙƙin ya je ya ce a maida mai kuɗin shi wanda ya kashe. Domin saboda in ba a maida mai ba yanzu cuta biyu aka bashi. An hana shi wanda yake neman aure kuma an gurgunta mai aljihu. Kenan kaga matsala biyu ko? To ya kamata ta tsaya guda kawai. Yanzu a maido mai kuɗaɗen shi, to yanzu samarin zamani su yanzu rubuta ma suke. Kayi yake gare su suna ɗan rubuta, in suka ba da jika, in suka ba ƙaunarta ko uwarta ko ‘yar uwarta kyauta, duka rubutawa suke. Da abu ya lalace sai su dawo. Wannan mas'ala akwai ta wajen malaman fiqh cewa ya halatta ka je ka amshi kyautarka, in dai baka samu abin da yasa dalilin shi kai kyauta ba, to ya halatta ka je ka karɓa. To amma sai dai ta ɓangaren wato neman aure, in kai ne da kanka ka janye, to bai kamata ka dawo ka nemi kyautarka. Domin kai ma in kai da kanka ka janye ka dawo ka nemi kyautarka, kai ma ka haɗa masa cuta biyu. Ga cutar fasawa ga kuma cutar sai ka sanya sharanko, to bai halatta. Kenan dole in dai ɓangaren su ne suka janye bayan kayan ɗawainiya kayan moɗi, to yanzu ya halatta ka dawo daga baya ka karɓi kuɗinka ko? Amma in ya zama na kai ne ka janye da kanka, to yana cikin mutunci kuma shi kenan wannan duk abin da ka kashe ka bashi baya, tunda kai ka janye ba su suka fasa ba. In ka dawo kace sai an biya ka kuma tsale ta zama biyu. Don haka dai a taƙaice kyauta, ita kyauta ana ba da ta saboda girmama wanda aka ba da kuma neman alaƙa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tahadu tahabu, ku dora yi ma junan ku kyauta sai ku kaunaci juna. Na'am? Riya? A riya daban, kyauta daban. Ana kyauta ta riya ko kuma a yi sadaka ta riya. Ita riya wannan tana shiga cikin ibada ne, kowace irin ibada. Riya tana iya shigowa cikinta. Amma yanzu mutum in ya ba da kyauta don a gani ko don a yaba shi, wannan kaga kyauta ce ya yi amma ta riya ko? Ko kuma ya yi sadaka amma don a gani ne ko don a yaba shi, wannan shi ne.
Akwai alhudhud da wani mai hikima ya ce ja'at Sulaimana yawmal ardi hudhudatun ahadat lahu min jaradin kana fi fiha fa anshadat bi lisanil hali qa'ilatan innal hadaya ala miqdari muhdiha law kana yuhda ila al insani qimatuhu lakana yuhda laka ad-dunya wa ma fiha. Yace alhudhudu ta zo wajen Annabi Sulaiman a ranar da Annabi Sulaiman yake bujirawa da dukkanin waɗanda suke ƙarƙashin shi, gashi ya zauna a kujerar mulkin shi, sai ga alhudu-hudu ya zo tsakiyar jama'a ya faɗo, ya zo ya gaida Annabi Sulaiman, ahadat lahu min jaradin kana fifiha, sai ya ba da kyautar wata fara ƙwara ɗaya da ya makaliki ta gabaki. Alhudu-hudu ai tsuntsu ne ko? To fara ya makale gabaki kawai sai ya zo ya jefa ma Annabi Sulaiman, ya ce kyauta ce na kawo ta musamman saboda girmama mai girma. Fa an shadat bi lisanil hal, sai ya raira ya waƙa amma da halshe na halin shi, ya ce innal hadaya ala miqdari muhdiha, su kyaututtuka dama ana ba da su ne gwalgwadon ƙarhin mai badawa, ba gwalgwadon ƙarhin wanda ake ba. Yace law kana yuhda ila al insani qimatuhu, inda a ce kowane mutum za a mai kyauta ana mai kyauta ne gwalgwadon ƙima shi, lakana yuhda laka duniya wa ma fiha, da kamata ya kai in za a ma kyauta a baka kyautar duniya da abin da ke cikinta. Ya ce amma kyauta gwalgwadon ƙarhin mai badawa ne ba gwalgwadon ƙarhin wanda ake ba ba, saboda haka ni hwara nake iya baka kyauta. To mu je.
Malam, wani aljanu ne ake ɗarmewa cikin watan Ramadan?
Ba a ɗaure aljannu, suna nan suna yawo, kuma kana ganin suna tasawa. Hadisi bai ce ana ɗaure aljannu ba ko? Cewa yayi wato wasuffidat shayatin, shaydanu aka ce. To mu je.
Wajen wannan ceto, wanda aka ba wa ceto shi ke ceton wanda ya ga dama.
Wanda aka bashi ceto zai ceci wanda Allah ya yarda a ceta. Kenan Allah ta'ala ba zai ba da ceto ba sai ga zaɓaɓɓen Allah wanda ya cancanci a bashi ceton a wajen Allah. To sannan ya aka baya ceto ba kawai diba ba za ya ga ce in gani in gani ya ce taho ya ka a wanda zai ceta sai wanda Allah ya yarda a ceta. Saboda haka Alƙur'ani ya kawo ƙarara cewa Annabi Ibrahim baban shi Azar dan wuta ne ko? Annabi Ibrahim yana cikin manya-manyan annabawan Allah. Zai samu ceto ko? Sai ya ceci Azaru. To ka gani kenan inda a ce kawai abun zaɓi katiƙa ne, ko kuma kawai kai ne zaka gani ganin dama ka cewa zan zaɓa in gani in gani sai ka kamo wani. Da ka ga mutum ba zai ƙetare nashi ba. Amma tsari ne na Allah duka, kamar yadda wannan ayat da karanta ta ce kullillahi shafa'atu jami'a, haƙiƙanin ceto gaba ɗaya na Allah ga hannun Allah yake, saboda haka shi zai ba da umarnin a yi ceto, kuma za a ceci wanda Allah ta'ala ya yarda da shi, ya yarda a cece shi. Shi yasa masu malamai suka ce wa radiya lahu qawla, wannan yana dawowa ne akan shi wanda za a ceta. Kenan ba a ceton kowa sai wanda Allah ya yarda da maganar shi. Har masu malamai suka yi istinbadi suka ce radiya lahu qawla, wannan ayat ta nuna duk musulmi za a cece shi, komin fasikancin shi kuma komin zunuban da ya aikata in dai babu shirka. Suka ce domin ayat ta nuna radiya lahu qawlan wahida, dan qawla wannan na nihin qawlan wahida. To shi kuma duk musulmi yana da la ilaha illallah, to ita kuma la ilaha illallah Allah ya yarda da ita. Kenan in dai Allah ya yarda da cikin aqwali naka, Allah ya yarda da kauli guda ɗaya, to za a cece ka insha Allah. Haka wasu malamai suka faɗi istinbadi daga wannan ayi, Allahu ta'ala a'lam. Shikenan ku. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل, ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم, ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.